Dai sa'ana ne mai ƙarancin shekaru irin nawa a jihar Kano, abinda mai girma gwamna ya mun, kaf jihar Kano babu yaron da ya wannan gatan. A duk lokacin da mai girma gwamna ya gani, idan a cikin mutum 1000 ne, sai ya ce ni na sani. Hasali gata na ƙarshe, ya ba da umarni ya ce iyaye daga Abuja ɗan dimar muka zo mu ji me kake so, me ya ƙorafe ƙorafenka, za mu je mu ga masa abin da talakawan jihar Kano suke so da abin da za mu yi. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da kujerar mai shekara 8.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Da farko dukkan godiya tabbata ga Allah da ya halicce mu. Na zo in yaba jajirtaccen sanata, babana mai girma Sanata Rufa'i Sani Hanga, bisa tafiya da aka yi ƙasar waje neman lafiya, kuma Ubangiji Subhanahu wata'ala Allah ya bada lafiya. Mai girma sanata iya godiya ga al'ummar jihar Kano da masoya har ma maƙiya, iya godiya. Ubangiji Allah ya saka musu alkhairi, wanda suka yi mai addu'a da wanda suka dinga gudanar da addu'o'i har Allah ya bashi lafiya. Kuma da zuwan mai girma sanata dawowarsa jihar Kano, ya to da abubuwa na alkhairi, musamman kamar shigo watan azumin Ramadana, akwai empowerment na shinkafa wanda a zo a cikin Kano Central.
Wato an ce tallafi wannan gwamna ne ke.
Ai shi abin labin labin ne, aikin gwamna daban, aikin sanata daban. Kuma kowa ya san wannan sanatan namu jajirtacce ne, dan gwagwarmaya ne shi. An ebo shinkafa, an creating ɗinta, za a raba ta local government by local government.
Kuma an ce fa da kuke ƙarƙashin wannan gidan nasa, ku kanku ƙorafi kuke yi cewa har yanzu ba a gan ku ba, wani tallafi da yake zuwa kanku.
Amu muna ci. Duk wanda yake bin gidan Sanata Rufa'i Sani Hanga, kama daga PA Nura PA, Allah ya saka masa da alkhairi, da ɗan gidan mai girma Sanata Samir, iya bakin ƙoƙarin su suna riƙe al'umma. Kuma yanzu mai girma sanata ya samu lafiya, daga nan zuwa ƙarshen shekara irin abubuwan da ake sawa na majalisa, za ka ga irin tagomashin da zai kawo al'umma Kano Central.
An ce fa 'yan Kano ta tsakiya su kansu sun fara tsallakawa Kano ta gefe da gefe gaba ɗaya suna zuwa karɓo tallafi, saboda cikin Kano ta tsakiyar gaba ɗaya ta zama babu wani walwala a ciki.
A wannan marasa ikilasi ne. Shi isa kullum nake addu'a da Allah ya kawo mai girma gwamna mutanen kirki jikinsa. Zan yi addu'a Shak Aminu Ibrahim Daurawa, Ubangiji Allah ya ji kan iyayenka, malami ne mai arziki, ɗan kasuwa, ba mai ci da addini ba. Ubangiji Allah ya sa gama duniya lafiya. Kuma sannan yau Shak Abubakar Lawan Triumph ya zama nawa, tun da babana mai girma gwamna yana ƙaunarsa, baya ci da addini, malami ne shi mai neman na kansa. In dai ga sutura a jikin malamin Triumph, wallahi baba da ba kuɗinsa ne ya bashi na kasuwa.
Me kake so ka ce?
Abin da nake so in ce, ai akwai wanda suka zo jikin gwamna suka makale, masu ci da addini, masu zuwa ofisoshi suna yin karɓe karɓe. To gwamna kwar yake, dan cikin birni ne shi, waye ba abin da abu to a layin cewa mai girma gwamna da mu da muna yin siyasa. Idan na sauka daga wannan kujerar ta Freedom Radio, zan tafi kwari da kuɗi kaina gani.
To amma an ce kai ma a gwamnatin an wofantar da kai, har yanzu ba wani abin da ka amfana da shi.
To ani gatan da mai girma gwamnan jihar Kano ya min, in dai sa'ana ne mai ƙarancin shekaru irin nawa a jihar Kano, abin da mai girma gwamna ya min, kaf jihar Kano babu yaron da ya wannan gatan. A duk lokacin da mai girma gwamna ya gani, idan a cikin mutum 1000 ne, sai ya ce ni na sani. Hasali gata na ƙarshe, ya ba da umarni ya ce iyaye daga Abuja ɗan dimar muka zo mu ji me kake so, me ya ƙorafe ƙorafenka, za mu je mu ga masa abin da talakawan jihar Kano suke so da abin da za mu yi. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da kujerar mai shekara 8.
Me saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, muna so mu ƙara haƙurƙurta da al'ummar jihar Kano a ci gaba da wannan tsarin addu'a. Kuma sannan masu baki da kunu, masu hanci da tasono, kujera da mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bawa ɗan giwa giwa ne, Alhaji Mustapha Imamu na Rabi'u Musa Kwankwaso, muna addu'a Allah ya riko da hannunka. Idan ka gama kwamishina, alfarma Annabi Muhammad shiga ɗan majalisa.